Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa shahararren ɗan wasan barkwancin nan wato Kamal Aboki. Kamal Aboki dai Allah ya karɓi rayuwarsa sakamakon hatsarin mota da ya yi tsakanin Kano zuwa babban birnin Maiduguri, wato jihar Borno kenan. Kamal Aboki dai kafin rasuwarsa ya kasance mutum ne mai wasan barkwanci inda yake nishaɗantar da al'ummar Arewa ko kuma in ce al'ummar Hausawa gabaki ɗaya. Kamal Aboki dai ya shahara ne a dandalin sada zumunta na YouTube da TikTok da Facebook da dai sauransu, har ma da Instagram, wanda ya daɗe yana yin wasannin barkwanci wanda mutane da dama suna jin daɗin wannan wasa da yake yi, domin yana yin wasan nasa har da fararen fata. Sai aka wayi gari yau da yammacin yau na Litinin an riski Kamal Aboki Allah ya karɓi rayuwarsa. Tashar Mahaƙa TV tana roƙon Allah ya gafarta masa, idan tamu ta zo mu ma Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Kamal Aboki dai abokansa na alhinin mutuwarsa irin su Murja da su Ayatullahi Tagi wanda suke nishaɗantar da al'umma. Sun jijjiga sosai matuƙa, inda Ayatollah Tage ya yi postin ɗinsa a dandalinsa na Instagram da Facebook, inda yake cewa Allah ji kanka Kamar Aboki. Ita ma a nata ɓangaren Murja Kunya wacce ta shahara a dandalin TikTok, an ga ta fashe da kuka tana cewa duniyan nan ba komai bace. Kafin rasuwarsa Kamal Aboki ya yi wata magana da ta girgiza al'ummar musulmi, inda kafin tafiyarsu abokansa suke tambayarsa ya aka kai tagumi, inda ya kada baki yana cewa shi wannan duniya da ya zo domin ya ibada amma sun bige da wasan barkwanci. Kada bakinsa ke da wuya sai abokansa suka bige da dariya, inda yake cewa au dariya ma na baku. Wannan magana ta ja hankalin mutane sosai, sannan kuma maganar tasa ta kasance wa'azi ga al'ummar musulmi baki ɗaya, domin su miƙe tsaye da salloli da ibada da karatun Alkur'ani. Ko wace sana'a mutum yake ya kasance a koda yaushe yana yin istighfari ko kuma yana haɗawa da karatun Kur'ani, domin wannan duniya da aka zo ba bacci aka zo ba, an zo yin ibada ne kamar yadda shi saƙon nasa ya kasance na ƙarshe. Abubuwan mamaki da yana ci gaba da faruwa a wannan duniya inda mai hankali ne kaɗai yake ganewa. Tashar Mahaƙa TV tana roƙon Allah ya gafarta wannan marigayi mai suna Kamal Aboki. Sannan idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Domin samun sababbin bidiyon mu a wannan tasha ta Mahaƙa TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Mahaƙa tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba.